الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan wata mai albarka, a wannan masallaci daga cikin masallatayya na wannan gari mai albarka, domin ziyara wadda muka kawo zuwa ga ɗan uwa kuma aboki Malam Musa, wanda yake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci. Kamar yadda Malam Umar ya faɗa, mu ma muna gabatar da tafsiri a irin wannan lokaci, to amma dai mahimmancin ziyara ɗin don ƙarfafa juna wajen ayyukan alkhairi, kamar yadda ya faru a bara, bana ma cikin ƙaddarawar Ubangiji muka katse don mu zo mu ziyarci juna. To da farko abin da zan gaya mana, mu daɗa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan dama ta maimaito a gare mu, wanda na sani akwai mutanen da ba ra'iwar haka muna tare da su amma yanzu ba sa nan, rayuwar ta ƙare. Akwai waɗanda kuma muna tare da su a bara da lafiyarsu, amma a yanzu suna nan ba su mutu ba amma ba su da lafiya. Ko shekaran jiya a wajen tafsiri aka turo min da takarda daga a masallacin Usman bin Affan cewa akwai wani bawan Allah tare ake gudanar da tafsiri da shi, amma yau ya samu cutar paralysis, jikinsa ya shanye ya kwanta. To irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a rayuwa, daman haka tsarin Allah yake. Yawmun laka wa yawmun alaik. Wata rana kai ke da dama, wata rana baka da dama. Duk wanda ka gan shi yau a raye, da babu shi, aka zo aka same shi. Kuma duk wanda ka gan shi a raye a yau, baka da garanti gobe kuma yana nan. Duk wanda ka gan shi yau da lafiya, kar ka ɗauka wannan lafiyar dawwamammiya ce, a'a. Kamar yadda duk wanda ka gan shi yanzu a kwance, da yana da lafiya. To wannan lissafin ya kamata kowa ya rinƙa yi wa kansa da kansa shi, domin haka ne, wannan shine reality, wannan shine gaskiya. Amma sau da dama zuciya da shaiɗan sukan ruɗe mu, mu rinƙa ganin kamar muna da wani tabbas. Ita rayuwa ba ta da tabbas, ba wani abu sunansa tabbas a rayuwa. Duk wani abu da Allah ya bayar da shi a duniya aro ne, kuma ya faɗa zai karɓi kayansa. To wannan idan muna da tunani, duk lokacin da muka tuna, ya kamata mu sake zage dantse wajen yin ayyukan alkhairi, kuma ya kamata mu rinka tuna hakan don mu rage ayyuka na sharri. Saboda dai wannan rayuwa da wannan lokuta da su ne za a yi mana hisabi. Kyawawan ayyukan da muka yi a ciki mu ci riba, akasin haka kuma Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonsa da rahama sai ya yafe mana. Allah ya raya mutum ya riski Ramadana ba ƙaramin alkhairi ba ne. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗansu mutane guda biyu ‘yan uwan juna, sai aka je yaƙi, sai ɗaya ya rasu ya mutuwar shahada. Yana daga cikin abin da ake kyautata wa mutum zato na zai samu rahamar Allah kai tsaye in ya same shi shine mutuwar shahada. To da haka wannan ɗaya daga cikin sahabbai guda biyu da ya mutuwar shahada, duk an masa wannan zaton alkhairin. Ɗan uwan nasa ya ci gaba da rayuwa bayan mutuwar ɗan uwansa har ya riski watan Ramadan. Shi ma kuma bayan Ramadana sai ya rasu, amma kuma shi ba mutuwar shahada ya ba, ya mutuwa dai normal da yadda ake yi. To sai wani daga cikin 'yan uwansu sai ya mafarki da su su biyun, sai ga wanda bai yi mutuwar shahada ba a aljanna ya fi wanda ya mutuwar shahadar matsayi. Sai abin ya bashi mamaki, ya za a yi wani da ya mutuwar shahada, wani kuma ba mutuwar shahada ya ba, amma a aljanna na ga wannan ya fi wannan daraja. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, ya ce kaga abin da na gani a mafarki, wani ya yi mutuwar shahada shekara guda, wane kuma ba mutuwar shahada ya ba, sai bayan shekara ɗaya shi ma sai ya bi shi, amma na ga a aljanna wannan ya fi wannan matsayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dariya ya ce to wannan ba ya riski Ramadana ba? Sai aka ce eh. Sai ce to ai shine abinda wannan yake nunawa, idan ka riski watan Ramadan Dama ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake baka na ka ƙara samun ɗaukakar matsayi da daraja a aljanna. Duk wanda bai riski wannan Ramadanan ba irin ka, to ba dole ya kamo ka ba. To da haka wannan yana nuna mana cewa da Allah Maɗaukakin Sarki ya sake maimaita mana wannan dama, wani alkhairi ya bamu. To mu yi ƙoƙari mu ga mun mori Ramadana ɗin. Domin ba wai kawai ka riski Ramadana shi ke sa ka samu daraja ba, a'a, ka riski Ramadanan kuma ka yi abin da ya dace. Yana daga cikin abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci ga wanda ya riski Ramadana ya mai da hankali a kansu. Na farko dai, kyautata imaninsa da Allah. Domin duk wani abu da za a gaya maka na aiki mai falala, falalar fa ba za ta yi amfani ba sai in akwai imani. Duk sadakar da za ka yi, duk sallar da za ka yi, duk azumin da za ka yi, in dai akwai dauɗa a cikin imani, to ba za ka ci gajiyar duk abin da kai ba. Shi yasa ku koma hadisan da Annabi yake faɗar falalar ayyuka a Ramadan, kowanne sai ya ce imanan wa ihtisaban. Man sama Ramadana sai ce imanan wa ihtisaban. Man qama Ramadana sai ce imanan wa ihtisaban. Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban. Domin da yawan ayyukan da muke yi ɗin nan mun gaje su ne iyaye da kakanni, musamman waɗanda musulmi ne iyayensu da kakanninsu. To da yawan mutane sukan ɗauka waɗannan abubuwan ai sun zama jiki, ai kamar al'ada ne. To duk lokacin da kake ibada a matsayin al'ada, to fa baka cin ribarta. Ana azumi, kowa ma ka tashi kaga yana yi a gidanku, ba wanda baya yi, kai ma kawai ka tashi kana yi. Amma baka hararo cewa wannan azumin ibada ce, ka kyautata niyya, ka nemi ladan Allah ba, to akwai matsala. Ba za mu ce azumin ka babu ba, amma ba dole ka samu duk abin da ake samu na benefits na azumi ba. Saboda yana daga cikin abin da ake samun bambanci tsakanin mutane ta fuskar ayyukan ibada, kyawun niyya. Shi yasa Annabi ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowa gwargwadon niyyarsa, gwargwadon ribarsa. Za ku iya yin aiki ɗaya da mutum 100%, komai yadda kai haka yayi, amma ya fi ka saboda niyya, ko shi ya samu kai ka rasa saboda niyya. Shi yasa sahabbai sun yi hijira tare da Annabi. Hijiran nan shine kowa ya bar Makka ya koma Madina, amma kuma wasu za su samu ladan hijira, wasu ba za su samu ba. Shine Annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda hijirarsa tsakaninsa da Allah ya yi ta dan Allah, dan neman ladan Allah, to zai samu lada. Amma wanda hijirarsa wata manufa ce ta duniya ta kawo shi, ko batun aure ko wani kasuwanci, to zai samu lada gwargwadon abin da ya aiki dan shi. To da ka ya ƴan uwa, matakin farko don mu ci ribar abin da za mu aikata a Ramadan, mu rinka hararo niyya, mu yi dan Allah. Sadaka ce za mu dan Allah, sallar dare za mu yi, kar mu taho yuya, ai duk kowa ya taho sallah. A'a, mun taho sallah dan Allah. Ko ma me za mu dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa. Qul inna ma umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. To da haka wannan kenan. Abu na biyu, yawan sadaka a cikin wannan wata abu ne mai matuƙar falala. Annabi yana da yawan sadaka, amma idan Ramadana ya shigo sadakarsa ta fi ninninkuwa. Haka yawan karatun Alƙur'ani abu ne mai matuƙar falala. Manzo Allah yana yawan karatun Alƙur'ani a kowane lokaci, amma in Ramadana ya shigo ya fi ninninkawa. Domin watan Ramadana wata ne na Ƙur'ani. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Qur'an. Manzo Allah ya fi kowa kyauta, amma kyautarsa tana ninninka a watan Ramadan. Idan aka ce kyauta tana ninninka, kowa gwargwadon ikonsa. Da yawan mu idan an ce kyauta mukan hango mawadata, mukan manta da mu ma za mu iya yin wani abu.
Duk yadda ka kai da gazawarka da talaucinka, akwai wanda kafi. Kuma ita kyauta daban, sadaka daban. Sadaka ita ake ba wanda bayi da ƙarfi, amma kyauta har wanda ya fi ka kana iya bashi. To shi kuma Abdullahi dan Abbas kyauta ya ce ba sadaka ba. Manzo Allah ya fi kyauta. Talaka yana iya ba sarki kyauta, talaka yana iya ba shugaban ƙasa kyauta, amma sadaka ce sai mai ƙarfi yake bawa mara ƙarfi. To da haka magana kyauta ake yi. Lallai mu yi ƙoƙari mu yawaita kyaututtuka i junanmu, mu yawaita kyaututtuka da kyakkyawan niyya, kuma mu yawaita karatun Alƙur'ani. To sannan yana daga cikin abin da ake samun falala a wannan wata mai albarka yawan sallolin dare. Amma ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin ruɗin da shaiɗan yake mana idan wata Ramadana ya zo, tunda mun san ana sallar dare, kowa hankalinsa da tunaninsa ya tafi sallar dare. Ai zan je masallaci kaza in yi sallah, ai sauka ake yi, ai limamin yana da daɗin muryar karatu. To amma kuma sai mu koma muna wasa da sallolin farilla. Yanzu ku lura da kyau, duk da Ramadana masallatai suna cika, amma a wace sallar suka fi cika? Sallar asham ko? Mutane suna yawan zuwa sallar asham. To mutum kada ya shagaltu da nafila ya bar farilla. Ita farilla ita ce ƙololuwar abin da Allah yake so. Duk wata daraja da zaka samu a wajen Allah da farilla ake samu, ba da nafila ba. Shedan yana da dabaru da yawa, in ya san ba zai hana ka ibadar ba duka, to sai ya ɗauke hankalinka daga wanda ya fi cin, sai ya kai ka zuwa daga na ƙasa. Dan dole dai sai ya sa ka yi asara. Ita ibadar nafila ko ta sallah ko ma ta mecece, misalin ta yadda za mu fahimta kamar safaya taya ce a mota. Dukkan safaya taya, in taya ta asali tana da lafiya, me za a yi da safaya? Sai dai ta aje ta a boot. To manzo Allah ya gaya mana su ibadoji na nafilfili, amfaninsu in an je lahira farillar ka ta samu matsala sai a ɗauko su a cika maka. Amma idan aka je lahira farillar ka bata samu matsala ba, nafilar ka ba za a tuntube ta ba ma. To da haka mu yi ƙoƙari mu mai da hankali wajen kula da farillai, ba mu shagaltu da nafilfili ba. Idan farilla ta tsaya, to sai nafila ta biyo baya. Sa'id ibn al-Musayyib yana faɗa kamar da Imam Malik ya rawaito, ya ce hatta daren Lailatul Qadari, dararen da ake sa ran za a dace da daren Lailatul Qadari, zaka ga masallatai sun fi cika da daddare wajen sallolin dare. Yace to mu a zamanin sahabbai, wanda shi Sa'id ibn al-Musayyib mahaifiyarsa yar aiki ce a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ne wa Nana Ummu Salama ne aiki, da haka a gidan Annabi aka haife shi. Ranar da Sayyidina Abubakar ya rasu rana aka haife shi. Da haka yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Malamai su ne masa laƙabi da sayyidu tabi'in, shugaban tabi'ai. To ya ce mun riski sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cewa duk mutumin da ya yi sallar isha a jam'i a ranar da ake sa ran za a ga Lailatul Qadari, ya dace da daren Lailatul Qadari. To amma wani zaka sha mamaki, bai yi sallar isha ba a jam'i, amma ya taho za a yi sallar dare. Wani an yi sallar daren da shi tsawon dare kuma ya tafi ya yi bacci bai yi asuba ba, ba cinya ba kafar baya. Watan azumi ya ƴan uwa masu albarka wata ne na afuwa da yafiya. Yana daga cikin abin da yake sa mutum ya yi aiki Allah ya ƙi karɓa in ya zamo akwai gaba tsakaninsa da ɗan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi me yasa kake ai azumin ranar Alhamis, ya ce rana ce da ake kaiwa Allah ayyukan bayi na sati sati, tare da Allah ya fi kowa sanin me bayinsa suke aikatawa. To idan mala'ikun da Allah ya wakilta suka kawo masa fayil ɗin mutane na sati sati, Ubangiji yakan bincika duk mutumin da baya shirka. To duk laifin da kai a satin sai Allah ya yafe, amma banda mutum ɗaya. Shine wanda tsakaninsa da ɗan uwansa akwai saɓani, ba sa magana. Sai Allah ya ce da mala'iku ku ɗauke wannan fayil ɗin, ba zan saurari masu shi ba sai sun sasanta. To wani zaka ga Ramadana ya shigo yana gaba bai daina ba, to azumin ka ka sani a rataye yake, ba zai je sama ba. Ka yafe wa ɗan uwanka ne, kai ma sai Allah ya yafe maka. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Ya ƴan uwa masu albarka, wata Ramadan wata ne na addu'o'i. Muna da damuwoyi da yawa ɗaiɗai kunmu daga baki ɗayanmu. Kar mu rinƙa sakaci da addu'a. Mai azumi, ibadar kawai da yake ta azumi ta ba shi wata dama, duk addu'ar da ya Allah yana saurara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wali sa'imi da'awatun mustajaba. Mai azumi lokacin da yake azumi duk addu'ar da ya Allah yana karɓa. To abin da ya rage kawai shine mu san yaya ake addu'a, me ka'idojin addu'a, me ladubban addu'a, me lokutan addu'a, waɗanne kalmomi ake gaya wa Allah in za a yi addu'a. To in muka kiyaye wannan insha Allah muna cikin alkhairi. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Yana daga cikin addu'ar da ya kamata mu mai da hankali akan ta shine addu'ar Allah ya karɓa. Da yawan mutane yana daga cikin abin da shaiɗan yake ruɗan mu da shi, muna ɗaukar kawai da mun yi aiki Allah ya karɓa. A'a, aiki daban kuma karɓa aikin daban. Allah ya sanya ƙa'idojin da in aiki ya cika zai karɓa, amma tare da haka fa ka sani shi Allah mai yin abin da ya ga dama ne. Za ka iya yin aikin kuma ganin dama sai ce ba zai karɓa ba. In ya ce haka ba wanda ya sai ce dan me. Shi yasa bayan Allah da suka fi sanin Allah, ko sun cika duk wani sharaɗi na aiki da Allah ya sa su wajen yi, to kuma sukan dawo su yi masa magiya, Allah ka karɓa. Ku kalli Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, Allah ya sa su su gina ɗakin Ka'aba, amma suna aikin suna Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata idan ya karanta ayar sai ya fashe da kuka, ya ce ba ɗayan Ubangiji, Allah ya sa ka kana aiki, aikinsa ne, amma kuma duk da haka kana tsoron kai ya ƙi karɓa. Sai ce lallai wannan shine sanin Allah na haƙiƙa. Amma akwai 'yan gargar, 'yan rawar kai, yana ganin kawai tunda ya yi sallah dole an karɓa, yana ganin kawai tunda ya yi azumi dole an karɓa. A'a, baka san Allah ba. Ubangiji ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Bayanmu na ƙwarai su ne wanda suke abin da muka sa su, kuma tare da haka suna tsoron sun san za mu haɗu. Nana Aisha ta tambaya Annabi ta ce wannan ayar tana magana ne akan mazinata, mashaya giya, suna sallah suna tsoron ka Allah ya ki karɓar sallah saboda zinarsu ko shan giya. Sai Annabi ya ce a'a ya bintu Siddiq, ba da waɗannan ake ba. Wannan ayar tana magana ne akan mutanen ƙwarai, suna bautawa Allah kuma suna tsoron sa. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Shi yasa aka samu magabata na ƙwarai, sahabbai, tabi'ai, kafin watan Ramadana ya zo da wata 6 suke addu'ar Allah ka sa za mu ga Ramadana, Allah ka sa za a yi shi da mu da rai da lafiya. Kuma in watan Ramadanan ya tafi wata 6 suke bin sa da addu'a, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. To muna fatan Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka da rahmarsa da jin kansa Allah ya karɓa mana. Allah ya sa yadda aka fara da mu lafiya ya sa da mu za a gama lafiya. Waɗanda suka gamu da rashin lafiya cikin 'yan uwa musulmi a wannan wata, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ma ba su da lafiya tun gabanin watan, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu ɗaiɗaikunmu daga baki ɗayanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.